Game da rikicin da ya barke tsakanin Falastinawa da Isra'ila, Dr. Ahmad Gumi ya yi tsokaci a kai tare da bayyana mawuyacin halin da al'ummar musulmi suka tsinci kansa a ciki na rashin 'yancin kai da kuma tsoron kafiran duniya. Wanda ya bayyana cewa dukkan mawuyacin halin da musulman suka shiga a duniya, babu wata ƙasa ta musulmi da za ta iya fitowa ta taimaka musu kamar yadda a yanzu ƙasar Falastinawa ta tsinci kanta a cikin wannan mawuyacin hali. Inda Dr. Ahmad Gumin ya ƙara da cewa kamar yadda aka Isra'ilan tana yi wa ƙasar Falastinawa, kwatankwacin wannan mataki ne ƙasashen Turawa suka yi yunƙurin tunzura Najeriya da ƙawayenta su ɗauka akan ƙasar Nijar, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya kiyaye faruwar haka. Kamar da yadda za ku cikakkun jawaban daga bakin Dr. Ahmad Gumin game da rikicin Falastinawan da Isra'ilan a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Isra'il take yi yanzu a Gaza, da musulmai na da rai, to ba za ta iya yi haka ba. A dinga zubar da jinin mutane dare da rana. Kuma musulmai kowa ya ja gefe, duk suna tsoro. Wannan nuna muna duka shugabannin musulmi gaba ɗaya kuna can kuna musu ɗa'a, kuna musu duke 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 duke, su kuma suna can suna yi wa Yahudu Nasara ɗa'a, suna can suna musu duke duke duke. Kun gane? To ya tsakaninku da ainihin shugabannin Yahudu Nasara, tsakaninku akwai shugabanninku. Yadda kowa ke tsoron shugaban, in ka je Misra suna tsoron Sisi, in ka je Saudi Arabia suna tsoron Salman, in ka je wannan suna tsoron wane, kowa suna da nasu. In ka zo Najeriya wasu wayansu suna tsoron Tinubu ko? To su kuma su Tinubun, su Salman, su Sisin, su wannan, su kuma suna tsoron America. Ba su iya waiwayawa, ba su iya magana, sai sun yi tunanin awaƙib su kuma shugabanninsu. Kamar yadda mafi yawan mutane ba su iya magana ƙasansu duk ɓarnar da ake yi, yadda wannan zubar da jini da ake yin nan, wani ma ya fito ya inkari ya ce a wannan bai dace ba, mutane abriya yara a kashe su, ya fito ma inkari ba zai iya ba. Amma insha Allah dukkan su gaba ɗayansu shuhada ne. Saboda haka in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Insha Allah mutane yan aljanna ne bi iznillah, domin zalunci ne. Na yi mamaki South Africa, kun ga Mandela ya mutu ba mu san da musuluncin shi ba, amma muna roƙon Allah, ya Allah ka sa lokacin da Allah ya ɗauki ran shi, ya ɗauki ran shi yana mai miƙa wuya zuwa ga Allah. Ko gane ba? Wanda ya mutu a kafirci ba mai istighfari ba. To amma wannan addu'a shine, ya Allah ka sa lokacin da aka zo ɗaukar ran shi, Allah ka sa ya mutu ala tauhid. Shi gaya mutanen South Africa, matukan mutanen Falastinawa ba su da yanci, to shi ma har yanzu yancin da ya samu bai cika ba. Shi yasa South Africa su ba ruwansu da Isra'il. Aka zo ana musu raɗa, wata mata ta fito tana faɗa, ana raɗan cewa African Union ya saka Isra'il ya ba ta kujeran, me ake kiran shi, kujeran, a'a, kujeran observer, mai kula. Wato in ana meeting shi ma shigo yana kula, in ma wani ra'ayi ne ba da ra'ayin shi, amma mai kula. Ƙasashen Afirka, African Union aka zo aka bi duk shugabanni sun yadda. Da aka zo kan South Africa suka ce ga Isra'il za a ba ta kujeran masu kula, suka ce to sai dai mu mu fita daga African Union, inda Isra'il za ta shigo sai mu fita, domin mu ba mu yarda da mulkin da yake wariya. Domin sun shamu shugaban da ya nuna musu alƙibla, danniya ba ta da kyau. Amma mufa Mu da shugabanni, ku ne kuke wani makarkata, kuna ganin su wasu shugabanni, ba shugabanninku ba ne, bayin Turawa ne, bayin Turawa ne. Ka yi hasara in ka ji tsoron bawan Bature, balle ka ki gaya mishi gaskiya. Bayin Turawa. Nijar ɗin nan, sojojin na abun nan da suka yi, sun ce bautar ta isa. Abin da aka yi kuwa nan da Mali da wannan, sun ce ne bautar ta isa. Shine kuɗin, shine Turawan suka turo karnukansu, ku je ku yaƙe su da sunan democracy. Maimakon a ce to eh, mun ji, mun gode muku, kun ɗora al'umma kan alƙibla cewa mu bar bauta wa Turawa, amma me, don Allah ku yi ƙoƙari cikin ɗan lokaci kaɗan, don Allah ku yi zaɓe na gaske. Kun gane? Kada ya wuce shekara ɗaya ko wata 6, muna ba ku wannan, kuma za mu taimaka muku a yi zaɓen ma. Wannan ba hanya ba ce ta ƙara. To amma da yake su karnukan Turawa ne da gaske fa, ba wasa ba. Yanzu da za a ce Arewa da yadda muke da Nijar, a ce a haɗa mu me, ta yaya ma wai hankali zai ɗauka? Yanzu a ce an yanke ma Nijar wuta, an hana a shiga da abinci. Akwai bambancin yadda muka ɗauki 'yan Nijar da yadda Isra'ila ta ɗauki mutanen Gaza? Wannan bama baman da ake jefa wa 'yan Gaza, an yi niyya, shi sa jiragen saman da aka so, an yi niyya su ma 'yan Nijar a jefa musu wa'annan bama baman, kawai dai domin sun ga uwar bari ne, amma yi niyya. Domin haka yaƙin Turawa yake kashe mutanen da ba su gani ba, sai haku ji ku galabaita, ku ce to kun ba da. Kun gane bambanci? Saboda haka Nijar ga tunan Gaza mu. Wai yau ba wani, duk arewan nan, duk girman nan, ba wani wanda zai ce kai, mayar musu da wutarsu, kai buɗe boda a ci da abinci, a fita da abinci. Ba wanda zai ce. Su 'yan majalisa ga su can, kowa za a ba shi mota 'yan miliyan 100 da wani abu, shi kenan. Mutane ku sani, duk fati ɗaya suke. In sun haɗu a can, addinin su ɗaya, shine kuɗi. In kana tsammanin kana da wakili yana wakiltanka da addininka da al'adarka, to ka canja tunani, bai wakiltanka, ya je na wakiltan kanshi, kuma yana neman ma kanshi duniya. Illa qalil, ba za a ce akan zama ɗaya ba, amma duk abin da suke kenan, raba ma kansu kuɗi. Ji irin bala'in da aka shiga ciki, wai an cire subsidy yake so ya halaka al'umma, ko ya halaka ta ma. Subsidy, shekaran jiya nan na saka mai 25,000 cikin mota. Wai yau sake ce mun wai fa ya kai empty. Na ce wani ne empty kuma? Wani ne empty? Na ce wannan mutumin nan, wallahi kuna dariya fa, wallahi mutumin nan fa halaka muke so ya yi. Wai sai a'a, za a yi wani kuɗi biliyan biliyan, 15 million people za a raba musu. Su waye wayannan da za a raba musu na ƙaryan banza, su sace kuɗin kamar yadda na Buhari ya yi, suna ta raba ma 'yan uwansu da 'yan fatinsu, su suka sani. Ƙasa na cikin talauci, ƙasa na cikin bala'i. Wanda bai da galihu, wanda bai da uwa a murhu, ya gama yawo. Ba mai magana, an yi shuru. Saboda haka an ci mu da yaƙi, an jefa mu rami, ramin talauci. ‘Ya'yanmu ya za su yi karatu? In baka da lafiya za ka warkar da kanka? Karo-karo, roƙo, bara, sata, eh? Duk kuma a gabanmu. Saboda haka abinda 'yan Gaza suke, Mu ma cikin Gaza muke. Abinda ya rage kawai fara jeho mana bama bamai. Ana cikin irin wannan hali kuma a ce minista Abuja ya kira ambasadan Isra'il, wanda South Africa ba yadda za a yi su zauna da shi, ya kira shi a sa abin nan ɗin shi, tutar su a fada shi. Wannan bayan kuma mutumin nan a baya ga yadda ya gaya muku: قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. Allah ke gaya muku, in suka yi da baki suka faɗi wani abu, to abin da ke zuciyar nafa ninkin ninki ne, akbaru. A zuwa bashi ministan Abuja, sannan farko sai aka cire Abuja, wai don a ƙara inganta Abuja, aka cire ta daga TSA, Treasury Single Treasury Account ko Treasury Single Account. Da an ce don a yi maganin sata, domin ba inda ake sata kamar civil service, cewa komai za ka biya, ka biya shi, ko kuɗin JAMB yaro zai biya, biya shi a cikin baitulmal, baitulmal, komai baitulmal, don a hana sata. In kana neman kuɗi, zo ministry lokacin da ake Federal Executive Council, ka kawo budget ɗinka da abubuwanka a duba, kowane minista ya gani, Federal Capital ga abin da take so, Ministry of Education ga abin da take so, Ministry of Health ga, kowa yana da file, mutane da yawa su karanta a gani shin ya cancanta a basu ko da ka a basu, kowa ya sa abin da ake yi. Wai yanzu an cire birnin Abuja daga wannan baitulmal. Ma'ana, shi shugaban ƙasa na da a Lagos, abinda ake yaba mishi, ya iya tara biliyoyin kuɗi daga wurin haraji. Kai ko amalanke kake turawa a Lagos, ya san yadda zai karɓi. In kana samun naira 100, ya san yadda zai karɓi 10 a hannunka. Yana da wayon karɓan haraji, yana tara biliyoyi. To amma kuma akwai wani lokaci, ban son faɗi sunan shi, tashi cikin 'yan majalisa ya ce babu wani ɓarawo a cikin ƙasar nan kamar gwamnan Lagos, domin ko 75% of revenue aljihun shi yake me? Yana nan fa ana har nake ce musu, to ko lokacin da ake campaign, me yasa ba ku turo wannan fim din ba? Sai suka ce ai duk gidan rediyo da gidan talabijin su kuma an bi an ɗanɗana musu, an ba su, an ce irin wannan abun kar ku saka. Banda Lagos, gari na biyu da zai iya generating, zai iya fitar, zai iya tara biliyoyin kuɗi shine Abuja. Ko ne na musu? Kun gane? To yanzu Abuja an cire ta daga baitulmal. Saboda haka za a yi mata hanyar tara mata kuɗinta, biliyoyin kuɗi, da sunan a gyara Abuja. In ka ji Abuja, me ya rage a gyara? Titi gashi nan, wuta ga tunan, me ya rage a gyara? Amma za a tara biliyoyin kuɗi ko? To in a Lagos sun je aljihun mutum ɗaya, to na Abuja aljihun wa za su je? Kun fahimta? Amma ƙasa ta yi tsit, ƙasa ta yi tsit. Ba ni na mamaki, mene muke ci da yake sa mu daƙiƙanci? Masani, miya kuka ce ko me? A in miya kuka ce mu bar sha, mu koma. Mu koma wani abu. A to tsoro wani irin haba, ɗan arewa ba san shi da tsoro ba. A'a, ba san arewa da tsoro ba.
Yau a labaran nan na ƙarfe 6 a Liberty, ƙarfe 6 na yau, na yamman nan, wani ɗan majalisa na dattawa ya tashi ya ce dole ne bodojin nan da aka kulle, kamar yadda kan magana na arewacin Najeriya, a buɗe su. A buɗe su.
Haka.
Da ya faɗa kenan a majalisa, amma shi Akpabio, wannan abin da shugaban majalisa kenan, ya ce kada ya ƙara wannan magana, kuma nan take ya ce ya janye.
A'a, to me yasa zai janye?
Ya janye.
To domin sauran ba za su taimaka mishi ba. Ya za a kulle bodan mu kuma a buɗe bodar su? Jirgin ruwa na shigowa da kayan da jirgin ruwa zai shigo da shi, kwantena kwantena. Boda mu kuma bai fi yar mota yan biyu, uku, huɗu, biyar, shida ba, ko ba haka ba? Amma sun buɗe nasu, mu namu me ma'anar? Menene ma'anar? Wani irin mutane ne muke da su a ƙasar nan? A kulle boda, su wahala mu wahala. Saboda haka yanzu Abuja, bayan haka kuma bayan za su tara kuɗi ya cika aljihunsu, wanda yake baya da za ka gane, ba da za ka gane ba TC, ba da za ka gane. Kuma za su ɗauko Isra'il su ba ta security na Abuja. Isra'il mai kashe yara, mai jefa wa asibiti bom ya kashe mutane, mai dajjalanci, ya yi abu ya ce bai yi ba, kuma matsoraci. In wani abu sai mun yi, mu muka yi, su ce mana kun jefa ma, kun san ku ne ke da bom ɗin da in an jefa ma gini duk girman shi zai me? To wa yake da bom ɗin da zai haka in ba kowa? To duk abin da aka haramta duk suna yi, ba komai su ibada, kashe kowa, su kashe kowa. Wai su za a ɗauka kawo Abuja a zo a zauna da shi. Wai wani ma yana a da wallah ishiru, wai da Allah ya menene menene. Wannan mutum na yaƙin ku, munafikin mutum na yaƙin ku, ba ku iya magana ma magana. Wa zalika ada, ko da yake ba shine adafin, dole a yi magana, ba ma yi magana ba, dole a ɗauki mataki, dole a ɗauki mataki. Musulmai, duk wani musulmi da ke majalisa ya sani fa, wallahi rayuwar mutane na wuyanku. Mutane na mutuwa da yunwa, mutane na mutuwa da rashin lafiya, mutane na mutuwa da rashin tsaro, duk yana wuyanku. Akwai da za a shawo maganin rashin tsaro na mutanen daji. Abu ne mai sauƙi, kamar shan shayi ne mai sauƙi, amma ba a son shi. Na ga ministoci sun tafi da karo motan yaƙi da menene. Ba san yaƙi, kun san da yake ba makami yake ba, a zuciya yake. Zuciya, duk makamanka in ba zuciyan yaƙi, yanzu nan za a gudu, sojojin su bar makaman su gudu. Ku yi abin da ya kamata maimakon wannan kuɗin da kuke kashewa. Mutane ne, 'yan ƙasan nan ne, 'yan Najeriya ne, an san su. Ku zo a shiga daji a yi musu abin da ya kamata a yi musu. Kamar Isra'il ne, in kina so ki zauna da Falasɗinawa lafiya, ba babban ki ba, ba kashe su ba, wannan ba zai sa a zauna lafiya ba. Ki musu abin da ya kamata, ki ba su 'yancin su, ki buɗe musu su fita kamar kowane mutum su dawo. Suna cewa in sun fita za su yi arziki, in sun fita za su zo su ƙara yaƙin mu. Ta yin ba su fitan ba za su fi yaƙin ku. Gara in suna wajen ma su yaƙe ku akan in kun kulle su. Domin a hankali a hankali, tun suna yi da dutse, yanzu sun kai game bindiga. Yanzu ma za mu gane ashe duk makaman da kuke, mu ma za mu iya, ba mu ga wahala ba ne. In mun ga wahala za mu iya. Wannan ya nuna kenan duwal a ƙasashen musulmai bai kamata ma su dinga sayan makamai a na tunda namu za su ime. Kun ga Iran, wato a siyasance, ba aƙida ba, a siyasance. To duk cikin ƙasashen musulmai Iran duk tafi wayewa. Kuma me yasa ka wayewa su? Kun san me yasa? Domin wayewa gadon shi ake yi. Kun san yanzu na gaya muku South Africa, ban gaya muku dalilin da yasa al'ummar gaba ɗaya baƙaƙen sun ce ba ruwansu da Isra'il ba. Kun san me yasa? Don Mandela, ba shine babansu ba, ya ce musu to kak ku yi shiri da Isra'il. Saboda haka ya wayar da kansu, duk wani propaganda ba yadda za a yi sun shiri da wa Isra'il, domin sun samu mutumin da suka yadda bai ha'inci, bai yaudara, bai cuta, ya gaya musu gaskiya. To mutanen Iran su sun daɗe tun kafin ma a ce a ga musulunci ya zo, suna yaƙi da mutanen Romawa. Kun gane? Wayayyu ne.
Waye wanda sarakunan da suna yaƙi da Romawa akan Falastin. Saboda haka da suka musulunta, khairukum fi jahiliya khairukum fil Islam. Shi sa waye in maganar siyasa, siyasa ce ta mu'amala, ba ƙida ba fa. Sun fi duka sauran wayewa. To amma wayewansu na siyasan zai sa da su gaskiya ce? La. Don me? Don Isra'il ta fi kuma Iran wayewa. Wayewan Isra'il da ya fi na Iran ya sa aƙidar Isra'il gaskiya ne? Kun gane abin? Yanda Isra'il ta fi Iran wayewa, amma wayewanta bai sa aƙidar ta gaskiya ba, haka Iran ta fi cikin musulmi wayewa, amma wayewanta a siyasa bai sa kuma aƙidan ta me gaskiya ba. Amma in ba haka ba, an mu baya. Saboda haka, kamar yadda Allah ya gaya Bani Isra'ila, tufsidunna fil ardi marrataini wala ta'lunna uluwan kabira. To yanzu suna ulu. Bani Isra'il ba su taɓa samun irin girman nan babban da lokacin Annabi Suleiman kamar yanzu. Sun yi arziki, sun yi kuɗi, sun kame duniya. Mafi yawan manya, wani mutum ya tashi na faɗan manya-manyan makamai a cikin Amerika yanzu haka da ake magana, har wazirin kharijiyan sun nan ba Yahude ne. Sun yi manya-manya. Saboda haka da Amerika ce da Isra'il, Isra'il ta zama musu wato kamar jiha ce ta Amerika. In za ka yaƙi Isra'il, dole sai ka yaƙi wa? Sai ka yaƙi Amerika. Ƙere-ƙere da ilimin ci gaba da irin yanzu Yahudu don wayonsu sun je sun kame Amerika, duk matsayi su ne, ba suna da wayan siyasa ba kenan? Kuma sun iya amfani da ya sun zo African Union, suna so da Africa nan gaba ɗayan mu da za su yi amfani da mu yanzu mun ka kashe yan uwanmu. South Africa kaɗai ne ta ce a'a, shi yasa aka ƙi yi, domin ta ce za ta fita. Kun ga Mandela, gashi na ya rasu, amma har yanzu abin da ya koyar, har yanzu shekara 27 nan da ya a kulle, yana muna mu amfani na 'yanta mutane daga danniya. Amma in gaskiya ta zuwa faɗe ta. Ba su da aƙida, ba su da aƙida. Kamar Isra'il ba ta da aƙida, ba ta da aƙida. Saboda haka su Iran ne kaɗai suke da wannan fahimtar taimakawa junansu, amma su ma taimakawa ƙida suke yi, suna da wayo. Za su taimaka Hezbollah, amma in Hamas ne, domin yanzu inda Isra'ilin ake so a cire kakaf, yanda wuta ta kunnu a Gaza, bai kamata irin ta, tunda sun fi su makamai, ya zama ta taso daga Lebanon ba ita ma? Bai kamata ya zama ta taso daga Asad ba? To duk makaryata ne. Ga fursa, maƙiyin nan da kake yaƙi da shi, kana aduwullah shaitan menene, gashi can ya fuskaci can ya shagala. To ai kai kuma sai ka afko mishi ta nan, shi ma wancan ya rasa sama ya rasa ƙasa, ko? A'a, ba za su yi ba, sai dai wani ɗan munashikushar haka. Amma kaka zarge su, kaka zarge su, kaka zarge su. Suna yi ne don maslaha kansu, kuma da addinin suke yi. Ita ma Isra'il ta don maslahan kanta, don addininta. Su Falastinawa, tun abun yana wasa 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 har ya zo ya zama hakika. Allah ya zo da Yahud, kamar yadda Allah ya ce, "Jina bikum lafifan," ɗaya da ɗaya da ɗaya aka zo da su suka taru a Baitul Maqdis don wa'adin ƙarshe ya cika. Allah ya tara su. Abun yana zama wasa, suka fara yaƙin su da sunan wataniya, irin su Fatah. Ai su Yasir Arafa 'yan Fatah ne. Sun yi, sun yi, sai suka gane wataniya ba za ta yi ba, abin da zai cece su sai su dawo wa addinin Allah. To yanzu suna yaƙi ne da addinin Allah. In ka ji an ce Hamas terrorist, domin tana yaƙi ne da sunan Allah, amma da tana yaƙi da sunan Palestine, da za a ce a ba terrorist ba ce. Kun fahimci bambancin? Wato terrorism indahum shine me? Musulunci. Musulunci. To sun gane jihadul Islam shine jihadi, kuma da shine Allah ke ba su nasara. Wani yana mamaki ya ce, to ai kuna ganganci. Ba ganganci ba ne. Wannan ƙasa Ubangiji da kanshi yake taimakawa in za a yaƙi, yana fitar da karamat wal mu'jizat. Su ma Yahudu, bayan Larabawa sun lalace a Misra fa an yi, kun ga irin wannan majalis ɗin nan haka da aka sa wuta aka yi abin nan, maimakon ana karatu littafi ana kusan me ake yi? Ana shan giya, ana shan shisha, mace da ɗan bante, me za ku kiran shi? Me yake suna Hausa? A'a, da Hausa bante ba? Mace da ɗan bante fa a tsakiyar nan ana shaye-shaye, tana me? Tana rawa. Haka Misira take, haka Falastin take, haka Larabawa suke. Isra'il ta zo a hankali a hankali suna yaƙa, kun zo kun ƙwace muna ƙasa, muna yaƙi, har suka gane fa sai da sunan Allah ke yi. To yanzu sun dawo wa Allah. To yanzu da suka dawo wa Allah kuma ya kamata mu musulmi mu ƙyale su? Za ka ji wani ya ce a ai suna faɗan ƙabilanci. Na ba faɗan ƙabilanci ba ne, wannan yaƙin musulunci ne, yaƙin addini ne. Isra'il tana yaƙi da sunan Taura, da sunan Taura suke yaƙi. Su ma suna yaƙi yanzu da sunan addini. To nan ne hannun Allah zai zo, shi sa mu'jiza za ta zo. Duk abin da kuke tsammani yana da wuya, inda Allah a bayan shi bai da wuya. Mutane na magana how yaya aka yi Hamas suka iya shiga cikin Isra'il suka yi wannan ayyukan nan, wannan a'a da sanin yadda kowa yana kawo nashi conspiracy theories. Ba wani abu ne da ka imani da Allah, ka imani da kuduran Allah, zaka ce a wannan abu mai sauƙi ne. Allah ne sa musu hannu, Allah ne sa musu hannu suka shiga suka yi abin da za su ka fito. Sai dai me nan gaba in sun fito kasu yi niyyar dawowa. Imma nasr imma al-maut, imma al-aqsa imma al-maut. Kun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ne ko ma fuqa sun yadda wannan umma lan tuglab in mun sun kai 12,000 Muqatil, mutum 12,000 ba mai iya rinjayensu a cikin al'ummar na duniyar nan. In sun fasa wannan garin suka fita kasu dawo, immal nasr imma ash-shahada. Da zuwa Aksa ta dawo, duk wannan makaman gudu za su yi, gudu za su yi. Su ma Yahudun da aka ce su shiga Baitul Maqdis, da menene suka ki? Suna tsoro. Izhab anta wa rabbuka faqatila inna nahnu hauna qa'idun. Suna tsoron shiga, amma da sun shiga kawai shiga za su yi. To haka su ma yanzu haka kawai za su shiga Baitul Maqdis in dai sun fasa wannan garo ka su dawo. Inna hauna qa'idun. In sun fasa wannan garo ka su dawo, kwansu da kwarkwatansu fita kawai. Na Gaza, na wannan su fita, na Syria su fita, na Masar su shiga, na kowa musulmi kai Najeriya taka ƙasa zuwa Isra'il taka. Shine mahshar. Tsoron me? In tsoro kake ji, aina ma takunu yudrikukum al-maut law kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kake mutuwa za ta zo, za ta zo. In mutuwa ta zo za ta zo. Amma mu nan taimakon da za mu shi ne kada mu yadda mu ba Isra'il mafaka a ƙasan nan da ƙarfi a ƙasan nan. Ya muna nan da rai, muna nan zaune, Isra'il ta zo ta yi kane kane har ma security ƙasanmu da economy ƙasanmu a ƙwace shi kamar yadda suka ƙwace na America, muna kallo. Kuma wai da sunan Muslim Muslim, wayannan musulmai ne wayannan? Wayannan musulmai ne? Wayannan musulmai? Mu ba su gindin zama a ƙasar nan, mu ba su security, mu ba su duke ƙasar na economy, mu ba su agriculture, mu ba su komai. Ai wannan ridda ce, ridda. Shi sa muna kiran duk wani malami yanzu ka cire siyasa da wani abubuwa, an riga ramin an faɗa. Alhamdulillah, akwai wani bawan Allah malami ya zo ya nuna shi ya yi kuskure, kuma Allah ya karɓi tubar shi, kuma Allah ya karɓi addu'ar shi. Haka ake so.
Gane kuskuren ka, ka dawo ka yi, amma ka ci gaba da barna. Duk malamin da ya gane ya fito ya sake bayani, ya muna mutane bayani. To kai, wannan yakin addini ake yi, ƙasan nan ba ƙasar Yahudu ba ce, kada mu yadda Yahudu. Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al Yahuda wal ladina wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladhina qalu inna nasara. Muna da abokai da yawa cikin nasara, ga South Africa ko cikin American, Turawa da yawa sun fito sun ce a wannan yakin ƙarya ne, yakin ibada ce, yakin zalunci ne. Muna da magoya baya, amma mu yadda a hau bayan mu da sunan Muslim Muslim a cuce mu. Shi wancan malami ya gane ba wani magana Muslim Muslim domin ya fahimci addini. Kun gane? Ya fahimci me? Addini. Ya ce a'a, wannan ba Muslim Muslim ba ne, wannan Muslim munafik ne ko munafik Muslim. Wal munafiquna me? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajid lahum munafik nifaq. Saboda haka duk malamai wanda suka yi wannan abun su fito su yi bayani don tabri'a min Allah. Ba mu ce musulmi kai mulki ba, a'a, musulmi kai mulki amma bil hikma, musulmi kai mulki amma bil hinka siyasiya sadida. Musulmi kai mulki, ka san akwai wanda ba musulmi ba, ka jawo su asdiqa'il muslimin, wayannan aqrabahum mawadda ɗin nan, ka jawo su ku yi mulki domin su zauna lafiya, ku zauna lafiya, a samu hinka ake so, ba wawanci da sakarci da ina abin da suke na wani Muslim Muslim, wai dan mu nuna ma Kirista wai kun fi su yawa. Me yasa? Me fa'idan ka nuna musu ka fi su yawa kuma ka dawo su ke riƙe da su ne mechanic, su ne nurses, su ne komai, su ne likitan ka, komai su ne. Kamar abin da su ya Zakzaky suka yi muna ABU, Islam only, Islam only. Wai Sardauna da ya gina ABU, lokacin da ya gina ABU suka ce mishi la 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 la, wai gashi na ya gina ma akuya da jaki ABU. Suka je irin kusan an ce ABU tana cikin kai university Africa nan, ba university a duniyar nan kai mai girman ABU, babu ita, babu. Shine suka samu ɗan daji haka, suka samu akuya na cin ciyawa menene, suka ɗauki hoto aka buga a kudu, gashi ɗan Sardauna ya buɗe ma akuya da jaki university, ana mai dariya. Da ya buɗe nan ya ce Standard University, Turawa ka ɗauko head of department kaza, head of department, a koya ma 'ya'yanmu likitanci, a koya musu engineer, architecture, a koya musu arts da history da komai a koya musu, mu ma 'ya'yanmu su zama masu ilimi kamar na kudu. Da kuɗin kakanninmu duka. Sai ga wani ya taso, Islam only, Islam only. Me Islam only? Suka yi zanga-zanga. Wayannan malaman da za su koya ma biology, za su koya ma physiology, da za su koya ma chemistry, ka je ka da ke su Islam only, to an baka da allo, wa zai koya ma? Akwai hikima? To wannan ƙwayar Islam only ne ita ta samu wayannan, kuma irin wayannan malaman ne har yanzu masu jinin shi'anci suka kawo mana wannan bala'i cikin ƙasa. Ba mulki bayan shi da hikima da wayo da basira. Shi ke aka bi aka tattara su aka kore su, aka tattara su aka kore su. Malam yayi yayi a mayar da su, ya ji tausayin su, ya ce a mayar da su, a mayar da su, ba komai, yara ne. Malam bai san gaibu ba. To gashi nan, na sani da ina tunanin ce wannan mutumin nan da Allah ya bashi ilimin addini, da barnar da zai a cikin ƙasar nan ta kai da ta kai. Yanzu ka je har yanzu, har yau, har yau akwai wata rana akwai wani Egyptian consulate na nan da na son je Egypt, na je mun visa, sunan Shata Harun, ban san koyin da yake ba. Sai ce mu kaga wani abu, ya ce wayansu manyan Kirista sun zo sun same shi, Sun ɗauka irin Coptic Christian ne. Ko me yasa suka ɗauka Coptic Christian ne, ban sani ba. Ko dan ka san Egyptian kullum da tie da coat da tie, su haka suke. Sai suka ce mishi in yana da yaro ya kawo, za su sa shi ABU, domin har yanzu su suke controlling ABU. Shi yake gaya mu haka, we are still controlling ABU. Ina ne ba sa controlling? Me Federal Character Commission me take yi? In kowane ministry ka je, su ne, komai su ne. Shine za ku ga na wani magana wai mu nuna musu yawan yawan mai yawan almajirai. Amma ku tsaya mu yi mulki da hikima. Ba yadda za a yi, mustahil wani ya ci zaɓe mu ba mu yadda ba a ƙasan nan, sai musulmi sun yadda. Kuma kamar ruwa ne da manja, su sani kuma su san mun sani yana da muhimmanci. Su sani kuma su san mun me sani yana da cewa in za yi zaɓe, in dai akwai musulmi da ba ku ba, kamar yadda kowa ku za ku zaɓa, mu ma namu za mu zaɓa. Lakum dinukum, ku gaya musu. Saboda haka tuna mun fi ku yawa, mu ne sama, ku ne wazirai, mu ne sama, ku ne wazirai. Ku zo mu yi kawance, amma mu kan mu cuci wani, mu yi adalci, a yi ma kowa adalci, a tsare ma kowa haƙƙin shi. Su san haka. Amma ba irin wancan a zo a yi amfani da addini a hau matsayin siyasa ba, sai dai a yi amfani da siyasa ta taimaka wa addini. Shine wato addini cikin siyasa, ba siyasa cikin addini ba. Allah shirya da mu.